Dai sunana wanda aka fi sani na shine Gwani Lawan, shugaba na mahaddata Alkur'ani na ƙasa. Jawabi ne na godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin mun zo gurin, mun halarci gurin, kuma mun ga yanayin yadda 'yan uwanmu almuhajirai suka ba da ainihin watan haɗin kai, kuma suka zo kwansu da kwarkwata wajen su ga cewar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka sun samu shiga a cikin wannan makaranta. To, kiran da muke yi da su ɗalibai na tsangayun Alkur'ani, idan Allah ya ba da su dama ko ya ba da iko an ɗauke su sun samu shiga cikin wannan makaranta, to su bai da hankali da ainihin abin da ya kawo su don su samu ilimi ingantacce mai kuma yawa mai kuma albarka. To, babin da za mu ce wa gwamnati sai dai mu ce wa gwamnati alhamdulillahi, mun gode, mun gode wa Allah kuma mun gode mata. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa ta, Allah kuma ya yi mata jagora. Wannan zai kawo ci gaba wanda yake ba za a iya sanin misalinsa ba, Allah kaɗai san iyakarsa, domin duk al'ummar da ta wadata da ilimi, to za ta wadata da arziki, kuma za ta wadata da ainihin nutsuwa da kuma zaman lafiya.
Ina daga cikin interviewers kuma masu sa ido akan wannan harka da jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauki nauyin mu domin mu tantance ɗalibai a bawa kowa based on criteria. Abinda muke bi shine za mu ɗauki suna a rana ta farko da ta biyu, sannan kuma a ranar Asabar za mu yi ɗalibai exam, maza da mata, da yardar Allah. Sannan kuma za a tantance ɗaliban da suke succeeding, za a turo musu ta lambobin wayansu, za a ba su wannan scholarship din na mahaddata Alƙur'ani insha Allah ta'ala. Abin sakona ga su shine su yi addu'a, sannan su yi karatu. Iyayensu kuma su musu addu'a, sannan kuma su karfafi jagora ta fuskar addu'a da kuma biya addu'a ga Allah biya masa bukatunsa duniya da lahira.
Na'am, sunana Hassan Annur Hassan daga Rijiyar Lemu.
To, kana ɗaya daga cikin masu tantance?
Insha Allah. Insha Allah.
Wani tsari ake bi? Wani tsari?
Eh, tsarin da ake bi shine mutum zai yi sammako ya zo ya ba da sunansa da adres da lambar waya insha Allah. Ran Asabar kuma za su dawo da izinin Allah.
Sunana Abba Imam Abubakar, karamar hukumar Bagwai Kiyawa. A ba tantance ni ba, amma ina fata insha Allah za a tantance ni kuma zan samu nasara tafiya wannan karatu mai albarka insha Allah. Muna godiya ga jagora Kwankwaso, Allah ya kara masa ɗaukaka kuma Allah ya bashi abin da yake so, shine shugaban ƙasa.
Sunana Muhammad Sani Abdulrahman, Nasarawa. Da gaske ina farin ciki da wannan abu, kuma Allah ya ƙara jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Dukkanin kwana da suka samu, Allah ya tabbatar da arzikin Allah ya ba mu.
Sunana Muhammad Aminu daga karamar hukumar Kura Local Government. Mun samu nasara halarta, Allah ya ba mu dama, mun samu nasara, mun zo an rubuta sunanmu, an karɓi lambar wayar mu, mun ba da address, an ce za mu da ranar Asabar za a yi mana exam insha Allah. Mun gode da wannan abu da jagora na ƙasa gaba ɗaya iman, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara bashi nasara, Allah ya ƙara taimakon wannan tafiya tamu, amin. Muna godiya.
Sunana Rabia Rabiu Ibrahim. Daga karamar hukumar Nasarawa. Mai girma uban tafiya, babanmu jagora, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara nasara, Allah ya taimaki mulkin su. Ya ce mahaddata Alkur'ani su zo daga kan ɗan shekara 18 zuwa above. Mun zo gashi yanzu ba tare da wulakanci ba, ba tare da komai ba, an mana screening, mun sa sunan mu, an ce mu dawo ran Asabar za a yi screening. Muna fata Ubangiji Allah ya ɗaukaka darajar su, Allah ya sa su faka, Allah ya sa su faka, Allah ya ɗaukaka su.
Sunana Maryam Ilyas. Gaskiya ina matuƙar alfahari da wannan abu. Wannan abu babban abu ne, kuma ina farin ciki da haka. Insha Allah za mu yi abin da ya dace kuma za mu ba da gudunmawa akan wannan.